Da ni keken bera, na gano ki ya karya. I no go lie, wayo wayo, you dead still to my money. Wai a gidansu take hoto, a gidansu da motoci. Wai babanta minista ne, tana karatu a London ne.
Ƙarya ne, ofe ne, kin ɗora ma akan keken bera, bera. Ƙarya ne, ofe ne, kin ɗora ma akan keken bera, bera.
Kan bala'i, idan ba herin soyayya ba, ta yaya mai digiri zai tsaya yarinyar da ta faɗi JAMB tana cewa ta fi ƙarfin ajin hi?
Abokina, mata fa gaba ɗayansu iri ɗaya ne.
Ai kuwa ta taro match, wallahi sai na nuna mata nema a cikin maza daban nake.
Ni a ganina daga lokacin da ka shiga rayuwar mace ka faɗa matsala.
Oho, kana ganin wasa ne, ka sani gaba ɗaya makarantar nan magana ta ake ji saboda ni ne nake da kuɗi.
Abokina, kar ka zama mahaukaci mana, ka rasa da wacce za ka yi rigima sai da wacce ka fi ƙarfin ajinta.
Yallaɓai, ya kamata ka sani nan da 2030 mu za mu ke rangaji da yanga akan hanya.
To shi kenan, a yi magani, mu kallo ne namu. Na fahimci baka ɗauke ni da mahimmanci ba.
Duk wanda ya yi ƙoƙarin taɓa kimata a makarantar nan sai na ci ƙaniyarsa.
Keken bera, keken bera, keken bera.
Kai Shamsu Tigo, ka yi sauri ka shirya, na fahimci kullum ka fi so mu yi latti, an kusan shiga lakco.
Haba, na gama tun ɗazu, mu wuce kawai. Amma na kama yarinyar nan sai na mata wulaƙanci.
Kai ko gaba ɗaya baka jin magana.
Kaga akara makallahu, kafin ka fara jawo min ayoyi kawai mu wuce.
Kin da ni keken bera, na gano ki ya karya. I no go lie, wayo wayo, you dead still to my money. Wai a gidansu take hoto.
Gaba ɗaya malamin biolojin nan kansa na kifi ne, sai ka ga ya wani tsaye da ƙatoton tumbi iya ma banzan jawabi, ni ko higa kaina baya yi.
Omo, ashe dai ka gane wannan malamin, wallahi nake gani kwamidiya ne shi.
Kai kai kai, wannan malamin an yi ɗan biredin tsohuwa, gahi da kallon mata, idan ya kwalala musu ido ko kallon mu baya yi, balantana mu fahimta.
Dama an ce wannan malamin ba shi da kyakkyawan hali.
Kan bala'i abokina, ba wai bane, haka yake. Na taɓa ji an ce yayi wa ɗalibarsa ciki a makarantar nan.
Kuma aka bar shi ya ci gaba da koyarwa, gaskiya abin ba tsari. Kai Shamsu Tigo, ga yarinyar nan ta taho fa.
Danne matse hare, kar ka bari ta gane muna kallon ta.
Ina neman ta, wata yarinya sai mun sata kirjina ta tsaga ta ɗau zuciyata na.
Hi guys, please Ewan, dan Allah ka fahimci wannan lakcan malamin nan? Eh, na fahimta, me kike so ki sani? Yayi bayani akan yadda mutum yake fishi da fishin wani. Ok, to babu komai, zan zo na same ki a class sai na fahimtar da ke. Thanks for you, sai na ganka.
Keken bera, keken bera, keken bera, keken bera.
Har da wani natsuwarka saboda ka ga banzan yarinyar nan, zan zo in same ki a class.
Shamsu Tigo, ba haka bane, idan kun samu matsala da ita ni fa babu abin da ya haɗa mu, tana ganin mutunci na.
Kai A1, wannan yarinyar gaba ɗayanta 'yan rainin wayo ce, ka fita daga harkar ta.
Shamsu Tigo, faɗin rashin gaskiya kake yi fa.
Wai ita ɗiyar minista, ba ta hawa mashin sai mota, ba ta shan lemo sai dai Fanta, 'ya'yan gwamnas ne ƙawayenta.
Kai kai kai, ni fa na kasa gano formulan nan a cikin littafin nan. Ina ganin intanet zan hau na samo amsar.
A1, karatu yana da wahala, amma kar ka koya wa kanka samo amsa daga intanet.
So nake na samo mata amsar da wuri.
A1, kana nufin akan Aisha auta kake ɓata daren jarabawar ka?
Aisha fa ba kawai bace.
Ku biyo mu domin ci gaba da kallon hirin keken bera episode 2. Ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawa alama domin samun hirinmu da zarar mun ɗora.